Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zaran mun ɗora. A Zuri'ar Arab kashi na 10. Idan mai karatu ba zai manta ba, mun tsaya inda ɗazu ina shirin mun tsaya inda shi Sauban ma mamaki ya bashi irin wannan hakikan cewa sai ka ce wanda ya yi saɓo. To za mu ci gaba kawai. Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ka kalla a cikin makarantar cikin farin ciki yake. Ana ta shiga da fice, wasu na fita, wasu na shiga shigowa cikin saƙo cikin ƙaton hall ɗin da ke cikin makaranta, wanda ya kasance in dai za a yi taro makamancin wannan a ciki ake yin sa. To yau ma haka ce ta kasance, don yau Sana Alƙasim Arab suke yin graduation nasu na secondary school. Dukkansu uku sun yi shiga mai kyau cikin golden. Taron yana gudana yadda ya kamata duk da ba a daɗe da farawa ba. Ana haka familin Arab kwansu da kwarkwatarsu suka ƙaraso makarantar, ciki har da Hajiya Khadija, autarsu Dadi da ɗanta guda ɗaya Iman, wanda suka zo daga Kaduna. Dukkan wajen suka samu suka zauna suna kallon abubuwa da ake gabatarwa. Ba ƙaramin ƙayatarwa abin ya yi ba, don Sana sai da ta karɓi kyaututtuka a matsayinta na Best Student of the Year. Farin ciki wajen Mama ma sai da ta yi kuka, don a ranar sai da ta tuna da 'yar uwarta, sai dai saɓanin kukan da yanzu kukan farin ciki ne. Dadi da ke gefenta bai hana ta kukan ba, don ya san na farin ciki ne. "Kin ga Afra, ki rabu da ni don Allah, kar ta yi kwalliyar mana, waye zai ce babu kwalliya a fuskarsa?" Amra ta faɗa tana hararar Sana. Taɓe baki Sana ta yi ta ce, "Eh, ni dai na ji, kuma dai menene make up ce ba zan yi ba." Afra bata ce komai ba illa tashi da ta yi ta fita daga ɗakin. Ba a rufe minti 2 ba suka shigo ita da Mama. Mama ta kalli make up ɗinta ta ce, "Kin ga maza yi mata, kar ki biye ta." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama ma, ni fa bana so." Bata ce mata komai ba illa ta nemi waje ta zauna tana hararar ta. Ganin hakan ya sanya Sana ɗin matsawa waje mai make-up ɗin tana turo baki da hararar Afra. Ba wanda ya tanka mata sai ma dariya da Afra take ƙasa-ƙasa. Sun yi sitting more than 30 minutes kafin aka gama mata make-up, ta fito sak kamar 'yar Indiya, kamar ka sace ta ka gudu. Ita kanta da ta kalli kanta a madubi sai da ta ga ta yi wani irin kyau na daban kamar ba ita ba. Ƙoƙarin cire sharin head ɗin nata take, amma Mama ta katse ta ta hanyar faɗin, "Sana, me zaki ne haka?" Turo baki ta yi dai ta ce, "Mama, cirewa zan yi, kin ga fa ƙaramin head ne kamar ban da shi, kuma zai iya fitowa a gan shi." "Oh, to menene dan ya fito banda abinki Sana?" Amra ce ta katse ta da faɗin, "Batta don Allah Mama ma, to ai ba wanda ba zai yi tunanin Bluetooth ba ne. Dalla rabu da ita," in ji Afra. Haka dai ta ƙyale su ba tare da ta cire ba. Aka gama shirya su gaba ɗaya suka fito compound ɗin gidan lokacin ƙarfe 7:30. Kallon Amra ta yi ta ce, "Amra, ki kira mana Yaya Sauban mana ya kai mu." Ni Rufa ni ki saya ni Sana, kun fi kusa, in za ki kira shi ki kira shi, don kin san dai mu ne ba zuwa zai yi ba. Wayarta ta karɓa a hannun Afra tana ƙoƙarin lalubo lambarsa. "Assalamu alaikum," gaba ɗaya suka amsa suna kallon mai sallamar kafin suka haɗa baki wajen faɗin, "Yaya Iman, ina yini?" "Lafiya ƙalau," ya faɗa yana kafe Sana da ido. "Ina za ku je ne?" Afra ta bashi amsa ta hanyar faɗin, "Dinner da aka shirya ce ta school." Ok, to in ba damuwa ku zo mu je sai na kai ku ko." Ba musu suka wuce zuwa wajen motarsa. Sana ta ce, "Kin ga Afra, bari na mayar da phone ɗina in case of cases." Dariya suka saka suna faɗin, "A hankali kwance abinki kam." A hankali take takawa don komawa part ɗinsu, hannayenta riƙe da rigar jikinta, kasancewar rigar irin mai jan ƙasan nan ce mai bajewa. Da sauri da sauri ta shiga ɗakin ta ajiye wayar ta fito. Yana tsaye jikin ƙofar falon su, kansa bisa wayarsa. Mamaki ne ya kama ta don.
Ɗazun da ta shiga bata baya cikin ɗakin. Sai ta zo kusa da shi kafin ta ce, "Baby, zan wuce." Bai ko ɗago ya kalle ta ba illa cewa da yi, "Karɓi wayar nan ki ce su tafi kawai za ki taho." Da mamaki ta kalle shi, ita fa kwana biyun nan ta daina fuskantar yayanta, gaba ɗaya ya sauya. "Baby, ya Iman ne fa da su Afra jira na suke yi za su tafi." Cikin tsare tsare gida ya ce, "Ni zan kai ki, bana buƙatar ƙarin bayani, just obey complaint," ya faɗa yana miƙa mata wayar da ta fara ringing alamar kira yake. Daga can ɓangaren Iman ya ɗaga ya ce, "Hello Arman." Kallon Sana ɗin ya yi, ganin yadda ya tsare ta da ido ya sanya ta faɗin, "Ya Iman, ku je kawai, zan taho." Bai jira me za ta ce ba kawai, bai jira me ba ta jira me zai ce ba, kawai ta katse wayan. Afra da Amar suka kalli juna suka yi kafin suka tuntsire da dariya. Afra ta ce, "Ai ko ba a faɗa ba na san ya Sauban ne zai kawo ta." Shi dai Iman jin su kawai yake, bai tanka musu ba. Ya ja motar yana barin harabar gidan. A ɗayan ɓangaren ku kallonsa ta ci gaba da yi, wai shin kowanne yaya haka yake acting da ƙanwarsa, ko dai ita ce Allah ya bata irinsa? Sam bai so ya ga tana sakewa kamar ba baby ba. Ɗagowa ya aiko ya kama ta tana kallon sa. Ƙwalla ta ji ta taho mata, a hankali ta ce, "Baby, don Allah ka faɗa min in laifi na maka sai na baka haƙuri. Wannan hukuncin ya yi min tsauri da yawa, ba zan iya jurewa ba, zuciyata ba ta da wannan ƙarfin." Hannunsa ya tura cikin sumar kansa kafin ya juyo yana kallon ta, "Wuce mu je in kai ki." Kawai ya faɗa yana yin gaba. Babu musu ta bi shi, ya buɗe motar ya shiga kafin ita ma ta shiga. Tafiyar kurame suka yi, babu wanda yake cewa wani uffam, sai dai kowannensu zuciya cike take da abubuwa da dama. Mintuna kaɗan suka kai su the Waterfall event ɗin. A gate ɗin wajen ya tsaya kana ya kalle ta, kanta na kan window ɗin motar kamar mai tunani. Hakan ba ƙaramin bashi dama ya yi ba wajen kallon ta yadda kwalliyar ta mata kyau kamar wata farin fata cikin jajaye. Da sauri kuma ta juyo tana kallon sa, ita ma bata ce da shi komai ba dan ta ga alamar babu wani abu da ta masa, kawai so yake ya dinga wulaƙanta ta. Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma can ya ce, "Saura kuma in kika fito ki shiga motar wani, ina nan ina jiran ki, zan maida ki gida." Bai ƙara cewa komai ba, ita ma kuma haka. Dan kansa ya gaji ya buɗe mata motar ta fice, zuciyarta fal tunani iri-iri akan wannan al'amari. Sai wajen 11 aka gama dinner da ta ga ƙawayenta ta yi matuƙar jin daɗi. Cikin matuƙar jin daɗi Sana take fitowa daga cikin hall ɗin zuwa harabar, don ta san yanzu kam ai ya gaji ya tafi harkarsa, don ita kam ta gaji da wannan takura. Sam bata fatan kowace mace ta samu yaya irin Arman. Ya fiye takura, sai dai me yana nan inda ta bar shi. Ji tayi kamar ta yi tafiyar ta motar ya Iman ya maida su gida, amma sai kawai ta je motar tasa ta buɗe ta shiga. Bai ce da ita komai ba, ita ma bata ce da shi komai ba, sai da yayi wajen minti 5 kafin ya ja motar suka bar wajen. Babba, Daddy, Abba, Baba har ma da autarsu Khadija wacce ake kira da Mami suna zaune a ɗakin Papa. Daddy ne ya kalli Mami ya ce, "To ke Khadija, ba za ki bari sai gobe in Allah ya kai mu ba kya tafi ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi Abban Arman akwai bikin ƙanwar baban Iman ne this week, shi yasa zan tafi gobe." Baffa ne ya katse musu zancen su ta hanyar faɗin, "To masha Allah, Allah ya kai mu lafiya. Ya tsare ya tsare, ke da abokin nawa za ku koma ne?" Mami ta ce, "A'a Baffa, Iman ne ai yana nan tare da ku, a yi masa transfer zuwa Kano. Yanzu haka ma ya dawo nan ɗin, sai kuma sanda Allah ya yi." Ab ab ab, to kin ji wani ikon Allah kuma, to Allah ya taimaka, in ji Baffa. Baba ne ya yi murmushi yana faɗin, "To Abban Arman, ka ga ka kuma samun wani likitan sai ka haɗa su duka." Dariya Daddy ya yi ya ce, "Ai kam dai ni ma na dinga hutawa sosai." Abba ya ce, "To ni kam dai gidan nan ban sani ba nan gaba ko gidan likitoci zai koma. Ga dai matanka nan Baffa, dukkansu sciences ne suka yi." Dariya dukkansu suka yi, taɓe baki ta yi ya kai sau uku, gashi Daddy baya nan ballantana ta karɓi system ɗin shi. Yanzu kuma ta daina kula baby, saboda haka ta yanke shawarar zuwa garden Garden don ta san ba za ta rasa ganin Yaya Sauban a can ba, tunda yau ba shi da shari'a kamar yadda ya faɗa mata. Kai tsaye ta wuce garden ɗin, sai dai maimakon Yaya Sauban sai ta ga Yaya Iman zaune yana sipping joint. Har tana shirin juyawa ta ga ya ɗago yana kallon ta. Sai ta basar ta fasa komawa, ta ƙarasa ta ja kujera ta zauna. Ya kalle ta fuska da murmushi ya ce, "Malama Sana, hala dai wani abu kike nema ko buƙata?" Murmushi ta yi kafin ta gaida shi, sannan ta ɗora da faɗin, "Eh, Yaya Sauban nake nema." Sai da ya ji wani dum-dum, amma sai ya waske ya ce, "Sauban kuma me zai miki?" Ta ce, "Laptop zan karɓa." Sai da ya saki wata ajiyar zuciya kafin ya ce, Okay, amma shine ni baki tambaye ni ba, ko dole sai ta Sauban ɗin?" Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "Okay, to ina baki tawa ban yi shishshigi ba?" Kai Yaya Iman, "Shishshigi kuma?" ta faɗa tana kallon sa. "Eh mana," ya faɗa cikin marairaicewa. Dariya ya bata, don haka ta tara tana faɗin, "A'a, ni kam kawai ka ɗauko min." Da to ya amsa mata yana miƙewa ya ce, "Okay, please wait for me." Ita kuma ta ci gaba da zama tana ta faɗa duniyar tunani kala-kala. Bata ji dawowarsa ba sai inuwar mutum kawai ta ji a kanta. Cikin sauri ta miƙe tana ja da baya. "Wai Khalid, meye haka ne?" Dariya ta bashi ya ce, "Haba babe, kar ki nuna min cewa ke ba 'yar hannu ba ce mana. Kina zaton ban ganki lokacin da kuke dawowa daga club ɗin dare ba ranar?" Cikin rashin fahimta take kallon sa, ta kasa gane inda.